ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 21 da wata na watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 13 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'u wad-Dawa, wanda suke kira Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi ta'ala. A wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan, yau za mu tashi darasi na tara a halka ta tara insha Allah, wanda a satin da ya gabata mun ɗauko wata mas'ala ta alaƙar addu'a da kaddara, wanda malam ya kawo alaƙar addu'a da kuma kaddara, wanda wasu suna ganin addu'a ba abunda za ta yi wa kaddara idan har Allah ya riga ya zartar da al'amarinsa. Malam yake cewa watakayasa ba'duhum wa qala al-ishtighalu bid-du'a min bab at-ta'abbud al-mahd yuthibu Allahu alayhi ad-da'i min ghairi an yakuna lahu ta'thirun fi al-matlub biwajhin ma. Malace watakayasa ba'duhum, wasu daga cikin mutane takayasa suka yi dubara ko kace suka yi wayo. Alkayyis wanda yake da wayo, wanda yake da dubara, shine ma'anar alkayyis, kamar da ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa alkayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wanda yake wayayye, wanda yake da dubara, shine wanda ya aikata watan nagartaccen aiki, yayi aikin ƙwarai da abun da zai zo bayan mutuwa. Shi ne malace wata kayasa ba'duhum, wasu daga cikin mutane masu dubara suka yi dubara, su suka ce al-ishtighalu bid-du'a, shagaltuwa da addu'a, mutun ya shagalta da roƙon Allah subhanahu wataala, min babit ta'abbudil mahd, wannan na daga cikin babi na bautar Allah, tsantsar bauta, ai bai da alaka da sababi. Shagaltuwa, mutun ya shagalta ya ta roƙon Allah subhanahu wataala, wannan ibada ce mai zaman kanta, tsantsar ibada. Yusibullah alaihi da'i, ubangi subhanahu wataala yake bayya wanda yayi addu'ar lada. Su suna ganin babu alaka tsakanin abin da Allah ya kaddara da kuma addu'a. Addu'a bata da tasiri idan mutun yayi ta akan jayo wani abu na alkhairi ko kuma tunkuɗe wani abu na shari. Tunda Allah subhanahu wataala ya kaddara maka al'amarin, to ba yadda zaka iya kasancewa. Ita addu'a matsayinta na ibada ne. Domin da suka ce babu addu'a, sun ta ayar Alqur'ani mai girma da Allah yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. To kaga in suka ce babu ibada, to sun ƙaryata ayata ta Alqur'ani, kuma ƙaryata ayata Alqur'ani me hukuncin sa? Kafirci ne. Wannan yasa sai suka yi dubara, shi yasa malai ya kira su da masu dubara. Suka ce a'a, ita addu'a kawai abace wanda in kai zaka samu lada, kamar da kasa in kai sallah zaka samu lada. Amma ita addu'ar bata da alaka wajen Allah ya baka abin da kake nema ko kuma Allah ya tunkuɗe ka da abin da kake so a kare ka da shi. Malai ke cewa min ghairi an yakuna lahu ta'thirun fil matlubi biwajhin ma, sai da ita addu'ar bata da Tasiri wajen neman abin da mutum yake nema, ba ta da tasiri su a wannan zancen nasu. Wannan kuma mun kawo zancen masu irin wannan aqida wanda an same su a ƙasar Misra, wanda sun yi iddi'ai kamar mutum ya je yayi aiki, a kace za ka yi sana'a, kamar zugun su kafirci ne, saboda baka yarda ba Allah zai maka. Baka da lafiya ka sha magani, suna ganin kafirci ne da makamancin wannan, wanda suna da dubara ƙwarai da gaske, akwai hila tare da su. Wani lokaci akwai wasu daga cikin su wanda suke fita wajen motsa jiki, to in suka ga wasu sun taho, sai su shige cikin bargo saboda kada a gano cewa su ma suna motsa jiki dan saboda ƙara kariyar lafiya, a ce su ma sun kafirta. Abun ne duka shirme ne, ba a kunci shari'ar musulunci ba ne. Kuma da ce wala farqa inda hadal kayyis, ba bambanci gun wajen wanda ke da wannan dubarar, bainar du'a'i wa bainar imsaki anhu bil qalbi wal lisani fi ta'siri fi husul al matlub. Babu bambanci tsakanin mutun yayi addu'a da ma mutun ya kama kansa bai roki Allah subhanahu wataala ba, ya bar abun a zuciyarsa ko kuma a halshensa, saboda abun baya da tasiri wajen samuwar abun da yake nema, baya da alaka, babu alaka. Haka ko yayi addu'a, to abin da Allah ya rubuta masa zai same sa, ko bai yi addu'a ba, abin da Allah ya ce zai kare sa, zai kare sa daga gare sa. Kaga kenan agun su babu buƙatar mutum yayi addu'a, wanda ya ci karo da zahirin Alqur'ani mai girma. Kamar suna su bambanta tsakanin abin da ya shahi as-sabab wal musabbab, wanda kuma wannan zahirin Qur'ani ya karantar da akwai ilaka kusan fiya huri dubu a Qur'ani mai girma da Allah yake danganta sakamako da aikinsa, wanda su sun abun nan sun nisantar da abin nan samuwar sababi da kuma abin da mutun zashi na sababin. Suna ganin kawai in mutum bai da lafiya ba sai an kai shi likita ba, kawai in Allah ya rubuta zai warke ko zai samu lafiya, ya sha magani ko bai sha magani ba. Wanda a fahimtar Ahlus Sunna wal Jamaa, wanda shi ra'ayi mafi daidai shine shi shan maganin ba shi ba ne ke kawo lafiya, amma al-akhdh bil asbab ne. Yadda ƙasar zuwa kasuwa ba shi ke sa mutun ya samu kuɗi ba, hanya ce ta samun kuɗi, kaga shi ma shan magani wato hanya ce ta samun waraka. Haka zuwa makaranta hanya ta samu mi ta samu mutun yayi karatu ya samu ilimi ko. Wartibatu du'a indahum bihi kirtibatu sukut wala farq. Alaƙar addu'a a wajen su to kamar alaƙar ayin shuru ne, mutum ba bai ma roƙo ba, babu bambanci da kai shuru da ka faɗa, duka a wajen su uwarsu ɗaya uban su ɗaya. Ko ka roki Allah, to in Allah bai kaddara maka ka samu wannan abu ba, da ba za ka samu ba. Sannan kuma ko baka roki Allah subhanahu wataala ba, in Allah ya rubuta cewa zaka samu, to zaka samu wannan abun, wanda ya ci karo da Alqur'ani mai girma. Ita Allah ne ya ce ka misalin ka kamar abinci, kamar muka buga misali a satin da ya gabata. Allah ya rubuta zaka koshi, amma ba yadda za a yi mutun ya koshi sai ya ci abinci. Kamar daga san ba yadda za a yi daga cikin ɗakin ka samu kuɗi sai ka fito ka mi kai kasuwanci. Daga san ba yadda za a yi ka samu diploma baka lakwal, ko zai yi fashiwa sai ka zo kai karatun ko. To haka shi kanta al-matlub, abin da mutun yake nema, yana da tasiri ƙwarai in ya hada da addu'a gun samun biyan bukatarsa a rayuwa. Suka ce wala farq, malace su a gun su babu babbanci. Wa qalat ta'ifatun ukhra, sai wani ta'ifa, wata tawaga ta daban kuma tace, wadda akiyasu min haula'i, tafi wa'ancan dubara, wala sun fi wa'ancan dubara. Su ba su kore yin addu'ar ba, amma mi suka ce? Suka ce balid du'a'u alamatun mujarridatun nasabaha Allah ta'ala amaratan ala qada'il haja. Suka ce ita addu'a wata alama ce kawai mujarrada kawai, nasabaha Allah, da Allah ya sanya ta, amaratan ala qada'il haja, watan alama da take nuna cewa buƙatar ka za a biya. Kamar a fahimtar su idan mutun yayi addu'a, to alama ce ta abin da yake roko ko kuma abin da ya roƙa kin damun Allah ya rubuta cewa zai same sa. Ko kun fahimta? Ta yadda idan mutum bai roƙi Allah ba, to wannan abun ba zai samu gare sa ba. Su suna ganin kawai Allah ya sanya addu'a wata alama ce, ba yin addu'an ba ne ke sanya mutun ya samu abin da Allah ya kaddara masa ko kuma yake jayo abin da baya ba a rubuta a gunsa ba. A'a, kawai in kaga kai addu'a, to dama Allah ya rubuta maka cewa zaka samu wannan abun ne, sai ka roki Allah sai ka samu wannan abun. Amma ba yin addu'an ba ne ke sanya mutun ya samu Ya samu abun da ya roka. Ina ba ta kun fahimta. Shi yasa malai ya kira su da akyasu min haula, sun fi wayancin dubara. Suka ce bali du'a alamatun mujarridatun nasabaha Allah subhanahu wataala amaratan ala qada'il haja. Cewa addu'a wata alama ce kawai wadda Allah ya sanya ta ta zamanto wani tambari na akan biyan buƙata. Famata waffaqa Allahu al'abd lid-du'a'i kana dhalika alamatun lahu wa amaratun ala anna hajatuhu qad qudiyat. A duk lokacin da Allah ya datar da bawansa da yin addu'a, to wannan wata alama ce, wani dalili ne da kina cewa ai buƙatar sa an riga an biya masa. Ko kun fahimta? Ba san kuna gane zancen ba. Lokacin da mutun ya roki Allah subhanahu wataala, ka roki Allah akan ya cire maka wata damuwarka, to daman Allah subhanahu wataala ya sanya roƙon Allah ne ya kasance alama ce ta cewa ita damuwarka daman tuni Allah ya kaddara za a amshe maka ita. A'a, su agun su bayin addu'ar ba ne ke tafe da damuwar, bal ita addu'a in kaga kana roƙon Allah, to kamar Allah ya datar da kai ne da cewa addu'ar ka, buƙatar ka a riga an biya maka ita ne. Kaga an samu bambancin ra'ayi da su da wa'ancan, suna ganin ba sababa ce, alhali ita addu'a sababu ce min al-asbab, saboda cikin dalilai da suke jayo amfani kuma su tunkuɗe wa mutum watan cuta a rayuwa. Suka ce famata waffaqa Allahu al-'abda lid-du'a'i, duk lokacin da Allah ya datar da bawa da yin addu'a, har mutun ya ga kanka sai yana roƙon Allah, to kana zalika, yin addu'an nan ya kasance alamatul lahu, wata alama ce gare sa, wa amaratun, kuma alama ce, wani tambari ne, ala anna hajatahu qad qudiyat, akan cewa bukatunsa dini an riga an biya masa. Wa hadha kama idza ra'aita ghaima, haka kamar misalin wannan, suka ce misalin idan kaga ghaiman girgije aswadan, wanda yayi baki, girgije wanda yayi duhu, baridan, kuma na cike da sanyi, fi zamanin shita'i, kuma wannan girgijen mai duhu a lokacin sanyi, mai sanyi, sannan kuma a cikin zamanin sanyi. Suka ce fa inna zalika dalilun wa alamatun ala annahu yumtir, wannan dalili ne kuma alama ce da ke nuna maka cewa wannan girgijen zai ruwa. Idan aka samu girgije a zamanin sanyi kuma yayi baki, sannan kuma yake da sanyi shi kansa, to alama cewa wannan girgijen za yayi ruwa. Kaga su a gunsu kawai wannan alama ce, ba dalili ba ne na yin ruwa. Qalu, suka ce wa hakaza, haka ma hukumu ta'ati ma ath-thawab, hukuncin yin aikin da'a tare da lada. Allah ya kaddara kai sallah, in kai sallan akwai lada, an rubuta maka lada tare da yin sallar. Ba yin sallar ba ne zai saka samu lada. Su ago su dan kai sallah, a'a, lokacin da kai sallar aldaman tuni Allah ya rubuta cewa zaka samu lada. Ko kun fahimta? Daga ko kai ko baka yi ba, to an dace ne, ita sallar ta dace da lokacin da Allah ya rubuta maka samun lada ne. Wannan kaga wata falsafa ce, wata philosophy ce wadda masu hankali ba za su lura, ba za su ɗauki wannan abun ba. Suka ce wal kufur wal ma'asi, haka kafircin sabon Allah, ma al iqab, tare da watan azaba. A duk lokacin da mutun yake yin aiki na sabo da kuma kafirci, to wannan ba sababi ba ne na ai masa azaba, a'a, alama ce ta cewa za a yi masa azabar, ba sababi ba ne. Ba yin zunubin ba ne ke sanya Allah ya maka azaba, sai dai a'a, yin zunubin ya dace ne da sabon da azabar da Allah ya hukunta zashi maka. Kun fahimta? Kaga wannan akwai sakarci a ciki. Suka ce hiya amaratun mahda, wannan kawai alamomi ne tsantsa liwuqu'i thawabi, dan abukuwar samun lada, wal iqab, da kuma zunubi, la annaha asbabul laha, cewa ba sababi ne gare ta ba. Wannan ba sababi ba ne. Suka ce ku sun su alama ce. Sai suka kawo wani misali, suka ce wa hakaza indahum al-kasr ma al-inkisar. Inda zaka gane cewa mahaukata ne, ba su da hankali. Al-kasr ma al-inkisar, suka ce kariya, karewa tare da kariya. Idan mutun ya kare a lokacin da wani abu na karewan ya zo masa, to ba karewa ce. Yanzu misali, idan mutun yayi accident misali, sai ya kare, to ba yin accident ki ba ne dalilin yin karewar, a'a, daman karewar ta zo ne a lokacin da aka rubuta masa Zai kare. Ko kuma ci zancan kaga wannan sakarci ne ko? Suka ce haka wal hariqu ma al ihraq, haka kuna tare da cikin wuta tare da konewa. Idan mutun ya ƙone, misalin wuta ta kama sai mutun ya ƙone, to ba hutar bace ta kuna sa, a'a, Allah ya rubuta ƙone wacce tare da wannan hutar. Ko kun fahimta? Ba ita wutar bace ta sanya ya ƙone. Ko kun ina ba ta kun fahimci karatun? Kuna gane karatun? Masha Allah. Suka ce wal izhaqu ma al qatl, haka kuma zarewar rayuwa tare da kashewa. Idan mutun ya mutu ko aka soke sa ko aka yanke sa, to ba wannan yankewar bace ta kashe sa, a'a, kawai wannan mutuwar ta zo ne a lokacin wannan mutuwar ta zo ne a lokacin da kashewar shi ta zo. Daga wannan kisan yankan da aka yi masa baya kashewa, ba sababi ba ne, shi dai kawai an dace, yayi dacewa ne da mutuwarsa sai ya mutu. Kaga wannan sakarci ne ko? Mallai ce walaysa laysa shay'un min zalika sababan, wannan baya da duka wannan bai da alaka. Idan mutun ya huta ta kona shi, to abun da suke so su nuna mana cewa wai ba hutar bace ta kona sa kawai, a'a, ita hutar ce ta zamanto tana tare, ba dalili bace. Yanzu duk wanda zai sa hannunsa a cikin wuta, me yake kona sa? Hutar ce ko ba wuta bace? To su a gunsu, a nasu tunani na mahaukata, sai suna ganin kamar a'a, ba zafin wutar ba ne ya kuna ka, daman kunar Allah ya riga ya rubuta maka cewa zaka ƙone, to sai aka yi dacewa da wannan wutar sai kuma ka ƙone. Ko kun bayyana wannan? Kaga watan hauka ce tsantsa. Su suna ganin huta ba ta da alaka ta da wannan abun. Suka ce laysa lahu shay'un min zalika sababu albatta, bai da alaka sababi ko ɗaya, walartibat, kuma babu alaka bainahu wa bainu ma yatarattabu alaihi, tsakaninsa da abun da yake biyo baya. Tsakanin misalin kamar cin abinci, in kan mutun ya ci abinci, to cin abinci bai da alaka da koshi, koshi bai da alaka da cin abinci. Dan ka ci abinci sai ka ji ka koshi, to ba abincin ba ne yasa ka, ba cin ba ne yasa ya ka koshi, a'a, an dace ne, an yi sun zo lokaci guda da Allah ya rubuta maka za ka koshi. Yanzu kun fahimci falsafa ta su ko? Idan ka ji kishirwa sai ka sha ruwa, sai ka ji kishirwar ta gushe maka, to ba shan ruwan ba ne ya sanya kishirwar ta tafi, a'a, an yi kawai an yi kurazaman ne damun da lokacin da Allah ya ce zaka ji kishirwar ta tafi da kuma shan ruwanka, amma shan ruwan bai da alaka da tafiyar da kishirwarka. Wannan kaga hankali baya doka ko? Wannan kaga kuma wannan aqidun fa shi ya sanya Abdul Karim Shahrastani alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta littafi Al-Milal wan Nihal, tawaif na duniya akan aqidu da kuma da ake yakar mutane a ɓangaren abin da ya shafi akan abin da ya shafi hankali, wanda wannan ya sha faruwa so da yawa. In ka doka zamani magabata an sha irin wannan. Akwai wanda su kawai ahlul kalam ne, Allah ya mallaka musu ilmul kalam, falsafa ce kawai da za a yi a juya hankalinka ka gano cewa abin da kana ganin shi daidai, amma sai a juyar da shi a ce maka abin ba haka yake ba. Misali irin lokacin da wani sarki daga cikin sarakunan daula, yana jin Umawi, afwan, baye baye ne, bayan mazhabar Shafi, bayan zawar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala da shude wasa, akwai wani sarki da aka yi wanda ya saki matarsa saki uku kai tsaye. Kuma bayan sun rabu, sai kasan lokaci in aka rabu sai ka ji kuma wata soyayya da baka taba yi a baya ba kuma ta dawo. Sai sarki ya shiga cikin tarku na wannan matar da suka rabu, yana son tana son shi. Da yake sarkin malami ne, kamar na faɗa, na sha faɗa cewa a zamanin baya duk sarakuna malamai ne, kuma a tare da shi akwai malamai, kuma suna akan mazhabar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala. Sai tara malaman gaba na Shafi'iyya, sai ya ce musu hukuncin sakin mace saki uku a lafazi ɗaya. Kace ai a mazhabar mu in mutun ya saki matarsa saki uku ta saku, fala tahilu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Yace ko a samu fatawa da take walwale wannan, ko kuma shabar aiki da mazhabin Malikiya baki ɗaya. Sai ya ce yanzu shi ya koma ma Malikiya, ina ƴan Malikiya? So ya ga masa abin da wayanta suka faɗa. Yace ya barta ya koma Hanabila.
Suka abin da suka ba da duka wannan mazahibul arba sai da bi sai ce to yanzu ba ma shi ba, yanzu su duka wa'annan malaman gaba ɗaya na mazahibul arba da Malikiyya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanabila, to duka su samu matsaya akan sarki ya samu ya mai da matarsa. In kuma ba haka nan ba, yanzu zai nemo ɗan Shi'a kawai su bashi fatawa. Ya kawai shi zai nemo ɗan Shi'a kawai, sai nemo ɗan Shi'a da jin wanda suka ce ai shi wannan sakin kwata-kwata ma bai yi ba, kwata-kwata bai ba, kwata-kwata. Yace ga shi maza ba ta kirki, kaga maza ba ta ƙwarai. Kaga ana samu irin wa'annan wanda su kullun kawai ahlul kalami ne, su surutu ne kawai a zancen. Allah ya sauke. To mali yake cewa suka ce walan tibata bainahu wa bain ma yatarattabu alaihi illa bi mujarrad iqtiran al'adi. Babu alaka tsakanin abun da kuma abun da ya biyo baya gare sa, sai dai kawai kusanci wanda yake na dabi'a, kusanci ne ke da kwai. Yanzu misalin idan aka ce da Musa da Yusuf sun shigo a masallacin nan, kaga kawai sun shigo ne tare, ba Musa ba ne ya shigar da Yusuf, kuma ba Yusuf ne ya shigar da Musa. Ko ku fahimta? Kawai daman aqida alama ta shigo tare, ba su da alaka da wani ne ya kawo wani, haka suke fahimta. Sai ba da cewa la ta'thira sababi, ba tasiri ba ne na dalili na cewa sababi ne shine kwazkin da ya jayo wannan abun. Sai mala cewa khalafu bidhalika alhis, wa inna masu wannan ra'ayi ba shakka sun saba ma abunda alhis, abunda dan annabi Adam yake gani kuma yake tabawa ya yarda da shi, watan ya saba wannan abun. Sannan kuma wal aqal, wannan magana ta saba ma hankali, washar kuma ta saba ma shari'a ta musulunci, wal fitra kuma ta saba ma dabi'a ta rayuwa da Allah ya halicci mutane, bal ma ba mutane ba har dabbobi. Yanzu zaka ga dabba tsuntsu zai tashi, ya san da Allah yake arzitawa ko ba gashi ba hadisi alai, law kuntum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Da kuna dogaro da Allah, matuƙar jin dogaro ga Allah, to da Allah ya arzita ku kamar da yake arzita tsuntsaye. Zashi tashi cikin sama tsaye saboda yuwa, ya dawo kuma ya koshi. Kaga tawakkali ko bai kasuwanci bai komai, Allah ke ce da shi. Amma duk da haka nan fa kaje ta yahudu, inji manzon Allah, yahudu, ashe sai ya fita. Wannan fitar al-akhdhu bil asbab ne. Kaga tsuntsu ya bi su hankali, ashe da zai fita ya je ya nema ya bi su hankali, ba haka ba ne? Tururuwa zaka tana fitowa tana jayo, ashe ta bi su hankali. Da ta Allah ya ga dama sai ta zauna sai aka mata abinci, amma Allah ke bata abinci, bata noma, bata kasuwanci, bata da rihewa, bata da kwanci, bata da komi, amma kuma kullun sai ta ci abinci. Ashe kaga tururuwa ta bi wancan mutanen hankali. Mala ce wasa'ir at-tawaif, sannan kuma ya saba ma tawaif al-aqla, wasan kungiyoyi na hankali, duk wasu masu hankali wannan zancen ya saba ma fatawarsu. Bal adhaku alaihim al-uqala, sai ce ka idan mutum mai hankali ya ji wannan maganar ma dariya zai musu. Idan kuka yi dariya a haka, duk mai hankali in ya ji wannan cewa wai idan mutum ya ji kishirwa ko yuwa sai ya ci abinci sai ya ji ya koshi, to ba cin tuwon ba ne ya sanya ya koshi, a'a kawai dama an rubuta masa zai koshi ne, sai aka yi dacewa aka yi kurazuma da lokacin cin abincin nasa. To in haka ne sai mutum ya zauna bar cin abinci, to me amfanin cin abincin? To da bai in an riga an rubuta maka zaka koshin, to me amfanin ka ci abincin? Ko kun fahimta? Wallahu almusta'an. Mala ce was-sawabu, abin da yake daidai wajen mutane masu lafiyayyen hankali da kuma lafiyayyen tunani da kuma shari'a lafiyayya da fitra nagartacciya, shine anna haula'i annahu anna huna qisman thalisan, cewa nan fa akwai kashi na uku ghaira ma zakarahu as-sa'il, wanda bai tambaya bai ambato shi ba, wa huwa shine anna hadha al-maqdur, cewa abin da Allah ya kaddara maka, anna hadha al-maqdur qaddara bi asbab, abin da Allah ya rubuta maka to an kaddara maka ne tare da dalilai. Duk abin da zai wakana gare ka to daman Allah ya kaddara masa cewa akwai dalilin samuwarsa. Ko kun fahimta? Yanzu ciyon ciki da mutum zashi wani lokaci sai Allah ya kaddara wani lokaci sai ya kasance ka ci wani abu ne wanda bai dace da cikinka ba, sai ka fa kaga cin wannan abun sai ya jayo maka rashin lafiya. Sannan accident da ake sai Allah ya kaddara shi da hawa Wani kuma sai aka kaddara masa nasa ba sai ya hau ba, ba sai ya hau abun hawansa ba. Sannan kuma samun kuɗi sai aka kaddara maka shi da cewa sai kai kasuwanci, sai kai aiki. Haka ne ko? To wannan duka kaddara ce. Karatu ba yadda za ka tara su sai ka je mi, sai ka je makaranta ko? Wahalun majar sai ka auna da wannan hankalin. To bi asbabin da sababba, wa min asbabihi, daga cikin sababban wannan abin da Allah ya kaddara wa mutum a rayuwa akwai addu'a, akwai yin addu'a. Addu'a na daga cikin dalilan samun abin da Allah ya kaddara maka. Addu'a na daga cikin dalilan da ke sa mutum ya samu abin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara masa a rayuwa. Falam yuqaddir mujarradan an sababan, Allah bai kaddara kawai ba haka akan sababi, a'a, dole akwai dalili, sai ya sanya ita addu'a ta daga cikin dalilai. Walakin qaddara bi sababihi, Allah ya kaddara komai da dalilinsa, komai na da dalili. Kaga yanzu dalilin koshi shine mi? Cin abinci. Dalilin kusa da kishirwa shine mi? Shan ruwa. Dalilin samun da shine mutun yayi aure ko? Kaga misali in wa'ancan tunanin nasu sai a ce to tunda kun ce abin da Allah ya kaddara maka ko ka roka ko baka roka ba to zai same ka, sai a ce to ga kaga kare, ga karanka, amma babu birgi, babu laka, babu komi, kuma gida kake so ka shiga. Na'am, yana yiwa. To tunda Allah ya kaddara maka zaka samu gida, ai sai ka jira kawai a gida maka daga saman ko? Eh, kaga ashe ya sa mata dani na hankali ko? Malaki cewa kaga yin duk da kana da jarin, amma roƙon Allah na daga cikin abun da ke sanya abun ya sahare, yayi sauƙi a gare ka. Mala ya ce fa mata atal abdu bisababi waqa al maqdur, duk lokacin da bawa ya zo da sababi to abunda Allah ya kaddara masa sai ya mi, sai ya abku. Duk lokacin da mutun ya zo da dalili, sababin abu, to sai wannan abun da Allah ya rubuta masa sai ya samu. Yanzu duk lokacin da mutun ya tafi karatu makaranta, to kuma sai ya samu abun da Allah ya rubuta ya kaddara masa na mi, na samun karatu. Lokacin da mutun ya hito kasuwa ya je yana kasuwanci, sai ya samu abun da Allah ya kaddara masa na mi, na samu ko? Lokacin da mutun yayi aure ya kwanta da iyalinsa, sai ya samu abun da Allah ya kaddara masa na mi, na a'a. Ko ina ba ta ko fahimta? Idan ya kwanta yaki kamun dalilin, to abun nan ba zai same sa ba. Yanzu akwai wanda yana nan, ai Allah ya rubuta masa diya guda 30, amma saboda bai da aure har yanzu ko ɗaya bai zaka ba. Ko kun fahimta? Har yanzu ko ɗaya bai zaka ba, amma daga lokacin da ya auren kuma sai ga Allah ya buɗe masa, kamar famfo ake buɗa suna zawwa. Saboda haka Allah ya rubuta, haka Allah ya rubuta zai same su. Wallahu almusta'an. To malake cewa fa mata waqa mata atal abdu bisabab, duk lokacin da bawa ya zo da dalili da sababin, waqa al maqdur, sai abin da Allah ya kaddara masa sai ya abku. Wa mata lam ya'ti bisabab intafa al maqdur, a lokacin da kuma mutum bai zo da watan dalili ba, sababin, to sai kuma abin da Allah ya kaddara masa sai ya ta'azzara, sai ya ki zawwa, sai ya ki abkuwa. Ko kun fahimta? A duk lokacin da mutum ya ita hiya kasuwa, ya ce kuma shina son ya zama mai kuɗi, kuma a dinga ambata sa, sai su kuɗin za su samu. Ai koda ko irin wannan kuɗin ne na haramtattu, na haramtattun kuɗi da ake cewa haramtattu ko, to ko su ne ko haramce, ai sai a mutum ya tashi ya nema. Eh, wata ake ba mu labari, wata mai kosai da take sai da kosai, ta wuni bata sayar da abun ba. To ashe a gehenta akwai barawo. Shi jira yake yi kawai ya samu dama ya gaba da jakarta. Sai take cewa neman halal wuya gare shi. Yace mata wallahi haram ma wuya gare ta. Yace na jima ina dako kidan gusa na abun nan. Kaga ko haram ma sai an nan mi, sai an kama dalili ko? Yanzu ba yadda barawo zai ya ce zai saci abun ka bai zo ba ko? Dole sai ya taka gina. Kaga dalilin satar ya samu wannan abun shine ya haura ko? To ba yadda za a yi mutun ya samu abu ba ce sai ya riko da dalilinsa, ba yadda za a yi mutun ya same sa. Malice wa haka za, haka ne kuma kama qaddara shaba'u war rayy bil akli wash sharb, haka ne Allah ya kaddara koshi ta hanyar cin abinci, shine ash-shaba'u, Da kuma arrai koshi ta hanyar shan ruwa, bil akli washarb. Lokacin da mutun ya ci abinci sai ya ji yuwa ta tafi, amma in baka ci abinci ba za ta tahi? To kuma Allah ya kaddara zaka koshi. Ba yadda za a yi ka koshin sai ka yi, sai ka ci. Ba za a yi ka daina yin kishirwa sai ka yi. Haka Allah ya kaddara in ka ci abinci zaka koshi, zaka ji kan ka tashi normal, sai ka kana gani da kyawu. Lokacin da kuma kake jin yau sai ga ganin ya fara doke maka. Kuma masu irin wannan tunanin sai ka iske wata ran su fi kowa ma cin abinci, wanda ke ganin kamar dalili bai da alaka da abin da Allah ya kaddara muka. Malike cewa wa qaddara alwalad bil wata, kuma haka Allah ya kaddara samun dan da ta hanyar kwanciya da iyali, ta yadda duk mutum kona kana da aure sai ka kwanciya da matarka, to eske za a yi tsammanin ka haihu? Na'am, ba yayiwa ko impossible, ba ina da ba yayiwa, tunda dai ba Maryam kake ba. Ko tunda ba Maryam kake ba, kuma ai da man ba taba samun da namiji ba da ya haihu haka, babu. Amma an taba samun mace da ta haihu babu namiji. Amma a tarihin duniya tun daga Annabi Adam har zawwa wanda zai zo ƙarshen duniya ba za a taba yi ba wanda zai haihu namiji gashi nan ya haihu. Kuma wallahi haihuwa ho ya gare ta ba sauƙi bace ke da ku. Haihuwa abace wanda take da kai jidali kware da gaske. Shi ya sanya ai annabin Allah ya sanya kilga mace mai juna biyu ta haihu wajen naƙuda aka sayar cikin shuhada, ta yi shahada, saboda jidali ke da kai kware da gaske. Kuma baka more rayuwa ba mutakar baka yi ma mahaifiyarka biyayya ba, wallahi baka more rayuwa ba. Kuma in Allah ya bar maka uwarka a rai, to Allah ya taimake ka da hanyoyin shiga aljanna, sai in kai wasa wallahi. Kuma in hatana a rai, to in Allah ya yarda in dai za ta dinga maka addu'a, to ba wanda ya sai gaba ya gare ka wallahi. Babu, babu, babu. Allah ya datar da mu. To dan haka malaci wa qaddara al-husul az-zar'i bil bazar, kuma Allah ya kaddara samun watan cimaka ta hanyar sai an shuka. Yanzu manomi idan Allah ya yi ruwa ba zai gyara gona ba ya ce kawai Allah dama shine yumbitu zar'a, shi Allah shine ke fitar da tsirrai, to kuma Allah ya fitar da masa tsirrai bai shuka ba zai yi. Kawai ka zo gona kawai ka ce kana son ka kai dame 30 ko 100 amma baka noma ba, sai a ce maka kaga wannan, sai a ce ya kamata a kai sa likitan mahaukata. Wannan ya kamata a kai sa a dube hankalinsa kafin ya fara duka, saboda ya zare. Duk wanda yake tunanin ya samu watan damma na hatsi ko ya samu buhuna na gujiya, amma bai je ya shuka abun shukar sa ba, kuma yana dakon shi in shekara ta kare ya samu wannan abun, to ba shakka cikakken mahaukaci ne. Nan da gaba duka ne zai farawa. Eh, to sai ayi kusa ayi gudu a nan taris, saboda ya zare a cikin al'umma. To Allah ya kaddara samun cimakar ta mutun ya samu azzar, ya samu tsirrai ta hanyar sai ka shuka abun shukawarka. Wa qaddara khurujan nafsil haywani bi dhabhihi, kuma Allah ya kaddara fitar rayuwar dabba ta hanyar a yanka ta. In ana son ran ya fita sai an yanka abu. To mun fahimta malci wa hakaza wa kadhalika, kuma kamar haka ne qaddara dukhul aljannati bil a'mal, Allah ya kaddara shiga aljanna sai an yi aiki. Kawai ba haka ba dan dai an rubuta sunan ka shiga kawai shikenan, bayewa sai mutun yayi aiki. Eh, wa dukhulan nar bil a'mal, ita kanta shiga wata sai mutun yayi aiki. In mutun yayi aikin ƙwarai sai ya shiga aljanna. Kaga dalilin shigar shi aljanna shine yin aikin mi nagartacce, dalilin shiga wuta shine yin aikin banza ko. To wannan sababi ne kenan. Wannan dole komai na rayuwa fa wallahi akwai sababi. Yanzu dan Allah wanda bai taba karatun likita ba zai zo zai je ya kai takardunsa a doke shi ma'aikacin kiwon lahiya, sai a ce wannan bai da hankali, sai a ce bai da hankali, rashin hankali ne kenan ko. Wa hadha alqism, malace wannan ɓangaren, wannan yanki, huwa alhaq, shine zance na gaskiya cewa akwai dalili. In kai aikin kware ka shiga aljanna, in kai mummuna aiki ka shiga huta, in kai shuka ka girbi abin da ka shuka. Sannan kuma idan mutun ya kusanci iyalinsa Allah ya kaddara masa samu aya kuma ya samu. Sannan kuma idan mutun ya ci abinci yuwa da take fama da tafi, haka abun yake a rayuwa. Wa hadha alladhi hurrimahu as-sa'il wa lam yuwaffiq lahu. Allah ya maliki cewa wannan shine abunda watan mai tambaya ya kasa fahimta. Hurrimahu as-sa'il, wanda yake tambaya Ya kasa fahimtar al'amarin, walam yuwaffiq lahu, kuma Allah bai datar da shi da fahimtar wannan abun ba, sai yake ta bankara, yake ta hauraye a cikin rayuwa. Malce wahina idin da haka a wannan lokaci, faddu'a min aqwal asbabi, ita addu'a na daga cikin mafi girman sababi. Fa idza qaddara wuqu'al mad'u bihi bid-du'a'i lam yasih an yuqalu la fa'idata fi ad-du'a'i. Idan Allah ya kaddara abukuwar abun da mutun ya roka a cikin addu'a, to bai inganta ba, bai kamata a ce addu'a ba ta da amfani. Idan Allah ya kaddara cewa zai kare ka, to ba a cewa to tunda Allah ya rubuto zai baka kariya, to ba sai kai addu'ar ba. A'a, yin addu'ar shine dalilin da zai sanya Allah subhanahu wataala ya kare ka. Kama la yuqalu, kama da ba a cewa la fa'idata fil akli washurbi, ba amfanin ci da sha. Ai ba za a ce ba tunda Allah ya rubuta mutun zai koshi, to ba za a ce ba ci da sha bai da amfani. Kaga yana da amfani, dalili na samun koshi. Wa jami'ul harakat, haka ma dukkanin duk wani motsi da za a yi, wal a'mal, da kuma ayyuka da za a aikata. Duk wani abu da za ka yi, to akwai sababin samun sa a rayuwa. Ba yadda za a yi mutun ya samu abu face akwai dalilin sa. Babu. Maliki ta walaysa shay'un min al-asbabi anfa min ad-du'a. Kuma cikin sababba, cikin dalilai da ake riƙa, ba wani dalili da yake ya kai addu'a, babu shi. Babu wani sababi da yafi kai addu'a. Cikin komai karkan ya da addu'a. Kana ka fito kasuwa, kana da jari, ka roki Allah ya taimake ka, ya baka arziki mai albarka. Kana dan lakwal, yi karatu, kuma ka roki Allah ya taimake ka, ka samu dacewa da cin nasara a karatunka. Ina ba da kun fahimta. Kana da fama da damuwa, to ka roki Allah subhanahu wataala ya kama ƙarshen damuwar. Kana fama da rashin lafiya, kada a ce a'a shikenan kawai ka ta shan maganin likita shi kadai. A'a, roki Allah subhanahu wataala ya baka lafiya. Duk wani abu na rayuwa, to gwama ya sa hada shi da yin addu'a. Duk komai na rayuwa, duk abu na rayuwar duniya da Allah ya baka tarbiya, to yi ƙoƙari naka na tarbiyantar da shi. Roki Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan bashi tarbiya nagartacciya, kuma Allah ya tarbiye maka da shi. Ko kun fahimta? Amma kaga ce a'a kai ka iya ka kware, sai Allah ya barka da dubaraka, sai ka kasa yi, kuma kai ka abun baya yiwa. Amma idan Allah ya kaddare ka da tarbiyantarwa sannan kuma da yin addu'a, sai ga abun akwai cin nasara a rayuwa. Wallahi alazim, idan mutun yana addu'a a rayuwa, har abada ba wanda zai ga bayanka a rayuwa. Babu, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bai gushe ba a kurshe cikin addu'a manzon Allah yake. Addu'a yaki za a je fa, amma annabin Allah ya addu'a yake yi. Gashi ghazwatul Ahzab manzon Allah yayi addu'a, Badar annabin Allah yayi addu'a, me yake da suna, duk wani khandaq da aka je shine al-Ahzab, annabin Allah yayi addu'a. Annabin Allah yana addu'a. Da haka akwai lokacin da manzon Allah ma hage cikin yaƙin Badar, annabi yana roƙon Allah, yana addu'a, har ta kai mayafin manzon Allah yana faɗuwa, Abubakar da Siddiq yake doka yake azawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shi kaga da ba ta da amfani, kawai sai dai ga Allah ya turo masa runduna daga sama su kama masa go. Amma addu'ar na da amfani cikin komi na rayuwa. Duk abin da zaka yi, bulaguro zaka yi, to ka roki Allah ya kiyaye kai, tsare kai, kai ka lafiya, kuma abin da ka je neman Allah ya baka. Kakka bar kanka, kakka tsaya da dubararka, kakka tsaya da mi da dubararka, ka dinga mai da dubara da ƙarfi wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa daga cikin abin da ke taimakawa mutum a rayuwa, ka yawaita la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wannan ba karamar addu'a bace, kanzun min kunuzil janna. Kanzun wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Kaga wannan duk abin da zaka shiga na rayuwa, in zaka bi mita la haula wala quwwata illa billahi, to Allah yana kama ka mafita a rayuwa. Wanda daga cikin bayin Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kama ɗansa a matsayin fursunonin yaki. Ba ga gawarsa ba, kuma ba a gansa ba, an tafi da shi. Mahaifiyarsa ta kasa jurewa, kasan uwa daga ɗanta, ko ka girma Ko ka girma har yau tana ganin ka dan shekara 7. To ta kasa jurewa, ta kasa haƙuri, sai ta sanya mijinta ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aji labarin, ya roƙa musu Allah. Annabin Allah sai ce su dinga maimaita la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Malam ta dawo, ya dawo gida, suka zauna, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ashe dan nasu da aka kama shi, daure shi aka yi, aka masa daurin huhun goro. Cikin dare kawai sai ya ji ana ta sassaka ta wannan yagiyar, sai gashi ya buɗe ba kowa, sai kamo hanya ya taho. Dalilin kaga la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kenan. Addu'a da ka kai wasa da addu'a. Malace da haka walaysa shay'un min al-asbab anfa'u min ad-du'a. Cikin dukkanin dalilin da mutum zai kama, ko ka da jari, to addu'a tafi jarin ƙarfi. Ka riki addu'a a matsayin babban jari, kuma sai ka ƙara da kuɗinka, sai ka ce Allah ga mu shiga cikin maza, Allah ka taimaka mana, ka kama hannayenmu, ka ga mamaki. Amma in kana tunanin jarinka ne, kuɗinka ne zai baka, sai Allah ya barka da dubaraka, sai ka kasa yi kuma. Ko kun fahimta? Wallahu almusta'an. Malci wala ablagh, kuma banga abin da yake matuƙar gaya ba fil husul almatlub, wajen samun abin da mutun yake nema. Ma'ana ita addu'a na cikin gayar abin da ke sa mutun ya samu abin da yake nema. Duk abin da kake nema a rayuwa, in ka dage akan yin addu'a, to da ikon Allah zaka cimma nasara. Walamma kana as-sahabatu radiyallahu anhum a'lama al-ummati billahi wa rasulihi wa afqahahum fi dinihi, kanu aqwam bi hadha as-sababi wa shurutihi wa adabihi min ghayrihim. Lokacin da wannan sahabbai suka kasance sun fi kowanne daga cikin wannan al'ummar ilimi, shine a'lam, sifatun ala wazni af'al, sifa ce ala wazni af'al. Sahabbai sun fi kowa ilimi, sun fi kowa sanin Allah subhanahu wataala, sun fi kowa sanin kuma sunnar manzon Allah. Duk fahimtar ka da alqur'ani ba za ka kai da sahabbai ba ko kuma duk gane ka da sunna ba za ka fahimce da sahabbai suka fahimce ta ba. Sannan wa afqahuhum fid din, sun fi kowa fahimta cikin addini. In ba dan da Allah ya sanya sahabban ba, da wata mas'ala sai dai mu tayi mu mutu mu gane ta ba, amma sai Allah ya sanya musu da kaihin basira suna gano ababe. Kanu aqwama bi hadha sababi wa shurutihi wa adabihi, sun fi kowa riko da wannan sababi. Sahabbai sun fi kowa riko da sababi. Sahabbai sun fi kowa riko da mi da sababi, wa shurutihi, da kuma sharuɗan ita wannan addu'a. Sun fi kowa riko da wannan sababi na addu'a. Cikin sahabbai zaka ga galiban suna yawaita addu'o'i. Sannan wa adabihi, kuma sun fi kowa riko da ladubban nan, mallakar ladubban addu'a, min ghairihim, sabanin waninsu, kuma bayan wasu wanda ba su ba. Sahabbai akwai su da yawaita addu'a, sannan sun san cewa addu'a ita ce makamin da in ka riƙa to cin nasara na tare da kai. Duk abin da ka riƙa, in ka rasa addu'a cikin al'amari, to ka rasa nasara a cikin sa. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yastansiru bihi ala aduhi. Umar dan Khattab ya kasance yana neman nasara ta hanyar yin addu'a akan makiyansa. Idan ya fito gwabzawa tsakaninsa da makiya, to babban abin da yake neman nasara, cin nasara da shi, shine yana sanya addu'a babban makami. Ko kun fahimta? Duk da tarin abin da ke tare da shi na sojoji, na runduna, amma babban makaminsa ba sojojin ba, a'a, jama'ar da ba jama'ar ba yake dibi, addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala yake yi. Domin so da yawa runduna kadan take cin nasara akan wanda suke wasu ɗan kadan ne. Wa kana a'zama jundihi, sannan kuma ita addu'a ita ce mafi girman sojojinsa. Akwai sojoji, amma mafi girman sojojin Umar dan Khattab to shine yin addu'a. Kaga kakai wasa da addu'a. Shi ya sanya Ibn Abi Dunya ya rubuta littafi Mujibud Du'a, wanda aka karɓa ma addu'a. Wallahi akwai mutanen da suka yi addu'a haka nan ne Allah yana karɓa. Akwai wanda sun yi addu'a suka roki Allah subhanahu wataala, to in har suka roƙa maka Allah, to taka ta ƙare. Sai yasa ai zamanin sahabbai ma akwai irin wa'annan mutanen. Akwai irin wa'annan mutanen. Akwai wani sahabi da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta yi ta jima wata, ta cire wata gaba habin nan haure.
To sai aka ce sai an yi kisasi. Kisasi shine a fida mata ita ma hauran ko? Yana zaune wajen manzo ya ce ya rantse da Allah ba za a cire hauran ba. A gaban annabi ya ce ya rantse da Allah ba za a cire hauran ba. Sahabbai abun yake ba su mamaki. Yace ba za a cire mata hauran ba. Aka zo gaban annabi ya ƙara maimaitawa. A ƙarshe ɗan uwanta da suka kawo ƙaran wajen manzon Allah gaba da jikin su ya sanyi kamar an sanya musu ruwa. Suka ce ya annabin Allah, kisasin nan a bar shi kawai a biya diya. E kisasin akwai wanda in ta bace cikin sahabbai sai an zo a ce su yi addu'a, suna roƙon Allah, Allah karɓa yake yi. E suna roƙon Allah, Allah karɓa yake. Kuma har gobe akwai irin waɗannan mutanen wallahi. In har za su daga hannu su ce Allah, to an ƙari. Wani dan uwa yake ba mu labarin wani malami na Allah. Yace wata rana bai mantawa da dare, an kai shekara 30 abin da yake ba da labari. Yace da dare irin duniyar baya da ta tafi wannan duniyar ta yanzu aminci da kuma sauƙin rayuwa. Yace wani daga cikin mutane sai a unguwarsu sai Allah ya jarrabe sa da ruwa ta hauka. Kawai sai ya zangace ya haukaci. Kana ganin su kaga mahaukaci. Ta kasa barci, ta kasa gaba da baya. Sai ta turo wajen wannan malamin cewa ga buƙatar ta, ɗanta ya samu larura ta tabin hankali, tana son malam dan Allah ya ma yaron addu'a. Yace wallahi su aka turo, su aka tura. Yana zaune kawai 12 na dare, kusan 12 na dare ya ce. Malam su kwankwasa, malam ya fito, suka gaida wane su wane ne, suka ce eh miye matsala, suka ce kaji kaji abin da ke faruwa. Yace haka duniya take, Allah na Taraba bayonsa. To kaga irin wayannan malaman da ba su rabuwa da buta a gehe gare su, saboda ba kwana ake yi ba. Eh ai ba a wane kawai banza kaga mutun na kwana, ba a wane banza. Turidun najaha wa lam taslik masilakahu inna safinata la tajri ala al-yabasi. Eh malam kawai sai ya ɗauko wani ya zuba wannan ruwan yayi addu'a, ya ce aje a ba su ya sha. Yace wallahi su suka kai ruwan, yana gani ya ce har ya mutu bai taba hauka ba, har ya mutu. Akwai wanda suka roki Allah, suka roki Allah kai tsaye Allah na yi. An yi lokacin da akwai sahabin da ya roki Allah ruwa dan take, suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sun matsu babu ruwan arwalla kuma suna jin kishirwa, sai daga hannu ya yabi Allah, ya roki Allah, ya ce ya Allah ruwa suke buƙata. Ba su yi tahiyar abin ta kai centimeter abin nan santi kaza ba, sai ga ruwa sun sabka, suka sha suka biya buƙatar su. Kuma cikin addu'ar ya roki Allah ruwan su yi amfani su kadai, suna ƙara biyan buƙata kuma ruwan sun kabace an ƙare da su. Akwai bayan Allah da har gobe suka yi addu'a haka nan ne. Akwai wanda shi kuyanga ke gare sa, tana da juna biyu, ya roki Allah ya ce Allah da namiji nake so, kuma tana haihuwa ta aihi da namijin, Allah ya karɓa masa. Akwai wanda suka yi addu'a Allah yana karbawa. To da haka Umar dan Khattab ma babban rundunarsa da yake riko shine addu'a. Duk daga yawan sojoji amma za a dage da mi da addu'a. Kaga wannan ya kamata a ce minister da defense sun gane cewa duk makamin da za a sayo to addu'a tana sama da shi. A riƙe Allah ayi addu'ar kuma a daina zalunci, sai aka ga cin nasara a rayuwa. Wa kana yaqulu lis-sahabati, Umar dan Khattab ya kasance yana faɗa wa sahabbai, lastum tunsaruna bi kathara, cewa ba kuna cin nasara ba ne, ba ana taimakon ku ba ne dan yawan ku, ba kuna yin galaba ba ne a yaki dan kuna da yawa, a'a ba yawan ku ba ne ke sanya kawo cin nasara. Wa inna ma tunsaruna minas sama, ana ka muku agaji ne daga sama. Ai wannan ya faru da manzon Allah ko sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina lokacin da aka fita ghazwatul Ahzab, ba mala'iku suka sauko daga sama ba, sai ga mala'iku suna saukowa daga sama. Nan ne shi dan ya gani ya ce la ghaliba lakum, ko ya ce kai ba cin nasara da ku har abada. Yace inni ara ma la tarawna, ce ni kan ina ganin abin da ba ku gani. Wa yake gani? Mala'iku suke sauka.
Sai ya ce kai ni wa inni akhafu rabbul alamin. Ai dole ya mika waya ko? To kaga cin nasara ana samu ne ta hanyar mi daga sama. Duk abun da kaga ka samu, wallahi ba dubara ka ba ne, ba iyawar ka ba ne, ba gwanintar ka ba ne, ba kulliyar ka bace, taimakon daga sama yake zawwa. Haka duk abun da zaka yi, ka nemi mai saman ya kama maka, ya sanya maka agaji a cikin al'amari. Allah ka agaza muna a rayuwa. Duk abun da muka fuskanta na rayuwa ko miye, Allah ka dafa muna, Allah ka turo mana watan nasari daga saman bakwai. Wa kana yaqulu, ya kasance kuma har yau dan Khattab yana cewa inni la ahmilu hammal ijaba, ya ce fa ni bana aiki baya a kaina damuwa akan karbawa. Ma'ana karɓa addu'a ba aiki na ba ne, ko an karɓa ko ba a karɓa wani, wannan ba damuwa ta bace. Walakin hammad du'a, sai dai ni abin da yake a raina shine kawai na roki Allah. A roƙa ko kar a karɓa ko kar a karɓa ba nawa ba ne. Haka ake son ni da kai mu yi addu'a. Kuma in zaka yi addu'ar, to ka dinga roƙon Allah, ce ka dinga sanyawa cewa Allah ya karɓa maka. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wannan na taimakawa bayin Allah duk lokacin da zaka roki Allah ko miye, to ka sa cewa wallahi an karɓa maka, an karɓa maka. Domin abin da zaka sa a rai cewa fa shi fa Allah ba talaka ba ne fa. Eh, shi fa Allah abin da kake roƙa Allah ya fi ƙarfin sa, sannan kuma Allah baya hasada kabalantana ya hana maka wannan abun. Kawai ka sa kanka cewa abin da kake roƙon Allah, Allah ya baka. Kawai kamo ta hanya kuma ka tai, shikenan kawai kaga iko Allah subhanahu wataala. Yace fa idza ulhimta du'a, idan kaga watan an kintsa maka yin addu'a, fa innal ijabata ma'ahu, to akwai amsa addu'an tare da kai. Ma'ana idan kaga har kana roƙon Allah subhanahu wataala, kana yawaita addu'a, to alamu ne cewa Allah subhanahu wataala yana karɓa maka. Kuma da wanda ba a son addu'a sa, ba a son a karɓa masa, bai ma yin addu'ar. Amma kai da Allah yake son ya karɓa maka bukatuwarka, to sai Allah ya sa ka roƙe sa. Ina fatar mun fahimta. Wa akhadha ash-sha'iru hadha fanazzamahu faqala, mawaki sai ɗauki wannan ma'anar ta Umar dan Khattab sai ya tsara waƙe, karatu mai daɗi kuma mai wuya, karatun abiyati kenan ko. Yace law lam turid naila ma arju wa atlubuhu min judi kaffika ma awwattani talaba. Yace law lam turid naila ma arju wa atlubuhu, da Allah baka nufi ba ina samu abunda nake fata nake ƙauna kuma daga wajenka nake nema, min judi kaffika, na daga kyautar tafin hannunka, ma awwattani talaba, da baka sabanta min ba ka sanya min ta yawaita addu'a. Ba dan da kai Allah subhanahu wataala kana nufin ni na samu abunda nake fata ba nake roko, to da Allah baka tilasta ni yin addu'a ba. Ashe kaga kana roƙon Allah subhanahu wataala, to alama ce cewa abunda kake roƙon Allah, Allah na karɓa maka. Ko kun fahimta? Cikin komi na rayuwa kake wasa da addu'a. Ko ina ce komi kaga ga cewa a komi na rayuwa, cikin komi kake wasa. A fagen karatu sai kai addu'a. Kana son ka zamanto malami, sai kai addu'a, ka roki Allah. Kana son ka zamanto dan kasuwa, ka roki Allah. Kana son kujerar mulki, roki Allah subhanahu wataala. Kana son ƴaƴa, roki Allah. Damuwa ta maka yawa a zuciya, roki Allah subhanahu wataala. Aihuwa kake so, roki Allah subhanahu wataala. Zainab ta yi tsaye a zuciyarka, ga yawo Allah, shi Allah shi ya Zainab da zuciyarka baki da sai ya mallaka maka ita. Amma duk abin da zaka yi, dubara ka ba ta sanyawa ta so ka in ba sai ka bi ka roki Allah kawai ya kare maka. Allah ya dace da mu. Malai ce faman ulhima du'a faqad urida bihi al-ijaba. Duk wanda aka kintsasa aka sanya sanyin addu'a, to faqad urida bihi al-ijaba, to Allah ya ne hace sa da karɓa masa ne. Alamar Allah ya karɓa maka, roki Allah. Duk abin da kake roƙon Allah, to alama ta cewa wannan abun Allah subhanahu wataala ya karɓa maka. Fa inna Allah subhanahu wataala yaqulu, Allah yana fada ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, Allah ya ce zan karɓa muku. Kawai ku roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce astajib lakum, zan karɓa muku, zan karɓa. Kana roƙon Allah subhanahu wataala, karbawa yake yi. Wa qala, sai kuma yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Idan bayuna suka tambaye ka game da sha'anina, Allah ce fa inni qaribun, Allah ya ce shi yana kusa. Allah yana kusa da ya karɓa maka. Sai ce ujibu da'watad da'i, ni Allah inji Allah ya ce ujibu, ina karɓa da'watad da'i, kiran duk wanda ya kiraye ni, ko ma waye, kowane iri ne, in ya roki Allah, Allah ya ce Allah yana karɓa masa. Idza da'ani, amma a lokacin da ka roki Allah subhanahu wataala. Daga kar mu yi wasa da roƙon Allah subhanahu wataala, mu zamanto masu dagewa akan gayawa Allah subhanahu wataala bukatunmu, Allah subhanahu wataala ya biya muna. To masha Allah. Sannan kuma ina ganin wannan satin shi zai zamanto sati na rihe karatu, wanda daga wannan satin kuma ba za mu sake yin karatu ba sai bayan za mu shiga hutu kenan ko? Ibn al-Qayyim al-Jawzi zai tafi hutu na tsawon watan Ramadan da sati 2. Haka za mu je hutu na azumi in Allah ya yarda, sai kuma bayan watan Ramadan da sati 2 za mu dawo karatu insha Allah. Lokacin kowa ya ramar da aka dan rame an dan dawo an dan cike, sannan kuma an samu an yi sittu Shawwal, kuma sai mu fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana watan Ramadan lafiya, ya ba mu ikon azuntar Ramadan. Sannan kuma in Allah ya kaddara a watan Ramadana duk karatun da muke gaba ɗaya za mu tsira banda tafsirin Alqur'ani mai girma, shi zai dawo na kullun kullun tsawon kwana 25 insha Allah. Daga ran da aka ce an doki azumi, daga ranar za mu kusumar tafsiri in Allah ya yarda a masallacin Abdullahi bin Abbas, wanda aka fi sani da masallacin Ult ko, a wannan masallaci insha Allah za mu yi tafsirin Alqur'ani mai girma daga ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare insha Allah. Ko mutun zai iya bibiyar mu a wannan shafin da ake yada wannan karatun, ko mutun ya tarba a rediyo Sarauniya, wanda kusan kowanne lokacin da muke karatu duk shekara tsawon shekara 7 yanzu, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana, ko mutun ya tarba a Sunna TV insha Allah. Allah subhanahu wataala ya nuna mana Ramadana lafiya. Na'am, Sunna TV EKSA, Sunna TV EKS. Da mun so a sanya karatun Albani TV, amma wasu dalilai sun sanya, sai kuma wata shekara in muna raye insha Allah. Fatan mu dai kuma Allah subhanahu wataala ya tayya mu, ya sanya wannan shine silar tsiran mu a gobe alkiyama. Duk abin da muke jima tsoro a duniya Allah ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya gafarta wa mahaifanmu, ya sanya aljanna ce ma makoman mu. Ina jin sako na buɗe masallaci ya kai ga ƴan uwa ko Malam Jabir? To kuma juma'a in Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan juma'ar mai zawa akwai buɗin masallaci wanda Alhaji Aliyu Isyaku ya assasa, kuma Allah ya masa rasuwa bai samu ya gina ba, sai ayansu suka ida. To kuma muna fatan Allah ya kai ladar a wajensa, su da suka yi wannan ƙoƙarin, kuma Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. In Allah ya kaddara wannan satin juma'ar za a buɗe wannan masallacin, kuma wannan kamar tamkar gayyatar al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma su Malam Jabir sun sanya wa masallacin suna Darul Hadith. Haka dai na'am, in Allah ya yarda za a sha hadisi kenan a ce ko. To Allah subhanahu wataala ya nuna muna, ko muna roƙon ƴan uwa su taya mu da addu'a akan wannan yauni da aka dora akan mu kware da gaske. Ba shakka duk lokacin da wani ya kira yake min barka, sai na ji kamar an daka min wani mashi a zuciya, saboda na rantsi da Allah jagorancin al'umma bila'i ne musiba ce, jagorancin musiba ce. Annabin Allah da kansa da yayi jagorancin ma sai da aka laifin sa, balantana mu ya ku bayu ƴan horar hula. Haka muna barin addu'a ga ƴan uwa a cikin addu'o'i da za a dinga yi ko da ake yi. To mu muna da haƙƙi na a samu addu'a, muna barin addu'a, muna fatan Allah subhanahu wataala ya tara mu a jannatin na'im fi maq'adi sidqin inda malikil muqtadir. Allah subhanahu wataala ya sanya ya saka wannan gina wannan masallacin da alkhairi na alfurqan. Bai subhanahu wataala ya ƙara albarka a dukiyarsa da zuriyarsa. Allah ya tsare sa gabansa da bayansa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu da muke zawa muna amfanuwa a cikin wannan masallaci, mu yi tarayya da su a cikin lada baki ɗaya. Kuma Allah ya sanya nan da gaba mu samu matasa mu halqati ilmiya a cikin Tawa bila adadin. Alamu akwai haske insha Allah. Nan da gaba Tawa malamai sai an ce ba a su in Allah ya yarda. Lalle nan da gaba malamai Tawa Kusan ana yi mana gurin cewa Tawa ba mu da malumai. Wallahi haka ne. Amma haka muke ji a lokacin an kaje jami'a, sai kaje jami'ar Islamiyya, gaske babu dan Tawa ko ɗaya. Mu dai inda muka yi wayo gaskiya daga Gabon sai Abuja sai Libi. Nan ka yan Tawa wallahi nan mun yi wayo. Amma wajen karatu kan gaskiya Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu ta wannan ɓangaren. Amma yanzu alhamdulillah, bushra, muna da ƴan jami'a da yawa kuma suna karatu da fahimta. To Allah ya sanya wa karatun su albarka, kuma Allah ya tsare mana su, ya maido mana su gida lafiya, da mu da su mu taru gaba ɗaya wajen tallata sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ba zan rihe wannan karatun ba sai na wa NS Media addu'a. Su ne wanda kuke ga suna kawo kaya ko da shi ana karatu, su aje nasu ayyuka da bukatun su na rayuwa, su zo dai kawai saboda watan su ga an yi wannan karatun lafiya. To Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Idan suke ƙoƙari wajen tallata sunnar Annabi, Allah subhanahu wataala ya tallata sunayensu a cikin mala'iku. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya tsare mana su, ya tsare mana su imanin su. Allah subhanahu wataala ya bar mu da su har zuwa mutuwa akan wannan manhaji. Da mu da ku baki ɗaya ina muku fatan alkhairi, sai in ce a sha Ramadana lafiya, sannan kuma a ci a sannu. Allah subhanahu wataala ya taimaka. Kada a manta da makota wajen cin kaji, duk wanda zai dafa ya kula da makotansa. Subhanakallahumma bihamdika. Akwai dan uwa da yake zuwa karatu, Malam Ilyas, an ga min cewa mahaifinsa bata da lafiya, yana asibiti yanzu haka, to Allah ya bata lafiya. Duk wanda bai da lafiya, Allah ya ba sa lafiya. Duk masu buƙata ta alkhairi, Allah ya biya musu. Ƴan kasuwanmu, Allah ya sanya albarka a kasuwanci. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya sanya albarka a ayyukanku. Ɗaliban ilimi, Allah ya sanya albarka. Wanda suke da aure kuma suna neman su ƙara, Allah ya ba su ikon ƙarawa. Duk gauran da bai yi ba kuma yana ta fatan ya samu ya tsira da mutuncinsa, to Allah ya tsira masa mutuncinsa lafiya. Allah ya ba su hafizatin qanitatin abidatin sa'imatin. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.